Ko kun san nonon uwa shine abincin da yafi dacewa ga jariri? Saboda yana ɗauke da ƙwayoyin rigakafin da ke taimakawa yara wajen kare su daga cututtuka da yawa da suka shafi yaro. Nonon uwa shine abincin da yafi kowane abinci lafiya da kuma tsafta fiye da dukkan wani abincin jarirai.
Nonon uwa na samar da dukkan kuzari da sinadari da jariri ke buƙata a watanni 6 na farkon rayuwarsa, kuma yana samar da abin da yara ke buƙata na abinci mai gina jiki a wata 6 na farko da kashi na uku a cikin shekara ta biyu ta rayuwarsa.
Hakan ya sa Hukumar Lafiya ta Majalisar Ɗinkin Duniya WHO da Asusun Tallafawa Ƙananan Yara na Majalisar Ɗinkin Duniya UNICEF suka ware tun daga 1 zuwa 7 ga watan Agustan kowace shekara a matsayin satin gangami na wayar da kai akan shayar da nono zalla na faɗin duniya. An fara bikin gangamin wayar da kan ne a shekara ta 1992 a ƙarƙashin wata ƙungiya mai zaman kanta mai suna World Alliance Breastfeeding Action.
Taken bikin dai na bana shine ci gaba da shayar da jarirai nonon uwa zalla. An zaɓi wannan taken ne domin kawo sauyi ga iyaye mata, biyo bayan irin ƙalubalen da suke fuskanta a guraren ayyukansu a lokacin shayarwa.
Jinkirta shayar da jariri nonon uwa bayan haihuwa na da illa matuƙa gaya ga lafiyar jariri. Shayarwa na rage haɗarin kamuwa da sanƙaran mama. Shayar da yaro tsantsan tsagwaron nonon uwa kan sa shaƙuwa da ƙauna tsakanin uwa da yaronta, tare da samar da tazarar haihuwa ga wasu matan.
A nasu ɓangaren, iyaye maza kuwa yana da kyau su dinga taimakawa matayensu masu shayarwa da ingantaccen abinci mai gina jiki ta yadda yaransu za su samu ruwan nono daga mahaifiyarsu.
Mu kula da yaranmu ta hanyar ba su nono zalla don mu gina ƙauna tsakaninmu da su.